محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci ta Litini, daren Talata, daren 17 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kana jiran kai ne? To.
Kai kusa da shi da
To ai na waje ba za su To.
Suna ji.
Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1447 yayi daidai da 5 ga watan 5, haka ne, 2026 miladiya in ya tabbata a haka. Allah madaukin sarki ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci, masallacin tunawa da marigayi sarkin Kofar Zazzau Alhaji Damba Mai Sa, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, inda muke haɗuwa domin karatu a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan babban malami Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan shine darasin mu na nawa ne? 63 cikin jerin gen darussan da muke gabatarwa a wannan littafi. Za mu tashi fadlu salatu tasbih, fadlu salatu tasabih, falalan da zai mana karatu dangane da hukuncin sallan tasbihi. Kafin mu je karatu, yana da kyau mu kalli ita hadisin, mu kuma ji maganganun malamai akan hadisin, ta yanda da zaran mun shiga hadisin ba mu da wani damuwa. Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali hafizahullahu ya kulla babin ba da fadlu salatu tasabih, falalan sallan kadaita Allah da kuma tsarkake Allah. Wannan a haka ya kulla babin, amma da ya wadata kawai ya ce fadlu salatu tasbih. Amma dalilin da yasa, wallahu a'lam, ya kawo ta da siga ta jami'i tasabih, yayi dubi da ruwayoyi da hadisan ke ɗauke da shi. Farko, salatu tasbih sallah ce ko ibada ce wanda ta zo tun daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma tana cikin sallan da take da kace na ce a wajen malamai, sakankanin malaman da suke inganta hadisin da kuma waɗanda suke raunana ta. Shi yasa duk lokacin da ka faɗi salatu tasbih a wajen ɗalibin ilimi, to zai iya hango maka saɓani da hasashe da maganganun malamai a kanta, tsakanin waɗanda suke hassana sallan da kuma waɗanda suke ba'afa sallan, wanda Kamar yadda na faɗi, an samu haka tun daga rayuwar magabata, wanda yake zaka samu sallah ce da darajanta da falalanta da abin da take ɗauke da shi yana da yawa, kamar yadda in mun je cikin nassin hadisin da matanin hadisin za mu ji. To amma kowane ɗalibi yana da iko ya tasirantu kanshi a tarbiyyar da ya ba kanshi wajen malamin da yake ɗaukan hadisi da kuma wanda ya yarda da shi a kanshi, musamman hukuncin da ya ɗaura shi a wannan sallah ko akan hukuncin wannan hadisi na salatul tasbih. Amma dai kamar yadda na ce, cikin hadisan da suke sun shahara na maganganun malamai da saɓanin malamai akan ita wannan sallan, wannan hadisin na ɗaya daga ciki. Sama da shekara 10, in ba dole ba, bana so in taɓo matsala akan salatul tasbih. Tun lokacin da Allah ya ƙara ma mahaifina lafiya da nisan kwana masu albarka, shi ya fara karantar da ni sallan sama da shekara 15. To kamar yadda na ce, fitowa na da neman ilimi na sai ya zama ya karkatu zuwa ga malaman da su ba sa ganin sallan ya zama ya inganta. Don haka sai ya zama na bashi da abin da yake da fahimta a kan shi, duk da a lokacin ma na bibiyi maganganun malaman da suke ganin hadisin hasan ne, hasanun li ghairihi, wanda za mu zo mu tattauna akan mas'ala. To gaskiya tun daga lokacin nakan kauce ma magana akan salatu tasbih. Cikin ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi wanda ya taɓa zuwa muka yi zama mai tsawo akan ita matsalan, ba zan mance ba, har ya ɗauko wata littafi, Fadl Salatu Tatawwu, wallafan babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya mishi rahama, wato Malam Ibrahim Ismail, wanda aka fi sani da Alabaka Shahada. Ya taɓa zuwa har ɗaki muka tattauna akan mas'alan, ya zama mun raba a haka. Tun a lokacin shi ma na sake ije ita mas'alan. Ina ganin sai a watan Ramadanan nan, a lokacin da ne tafsiri na mata kusan rana biyu, kusan so biyu, kuma bisa ga bambancin majalisi, ina ganin ɗaya a masallaci na ne, ɗaya kuma a wani waje. Sai zama takardu guda biyu suka zo min don Allah a yi magana akan salatu tasbih. Ba lokacin tunda aka neme ni in wannan, to wannan kuma wajibi ne, amana ta ilimi, in zauna yi. Wannan yasa na zauna kusan sai da na yi kwana 8 ina bibiyan matsalan wannan sallah, har ya zuwa wata kalma da wata gaba da magana da al-Imam Nawawi yayi, wanda ita ce ta sauke min duk abin da nake da shi. Kusan na zo na karantar da ita sallan, sannan kuma daga nan kamar na sake karantar da sallan a muhadaran goron sallah, kamar a zangon aya da na je na yi. To ina ganin sai kuma wannan majalisin, shi ma wannan majalisin banda karatu ya kawo mu, to kun ga ai ba zai yiwu a ɗauko ba. Kila kawai za mu zo mu yi darasin da yake gaban mu ne mu yi mu wuce. Wannan kamar yadda na ce, ga wanda ya dubi zai yi zurfin bincike domin ba da amana ta ilimi, to wajibi ne ya zama ya nutsu wajen bibiya da bincike akan maganganun malamai akan ita sallah. Sallah ce, kamar yadda na ce, malamai tun daga magabata sun samu saɓani, musamman waɗannan almazahibul arba'a ɗin nan, mazhabobin da duniya ta amse su a matsayin su ne mazhabobin da ta yadda da su da fahimtansu. Mazhaban Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit, mazhaban Malikiya bisa jagorancin Malik ibn Anas, mazhaban Shafi'iyya bisa jagorancin Muhammad ibn Idris Shafi'i, da kuma mazhaba ta Abu Hanifiya bisa jagorancin al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah madaukin sarki ya musu rahama. To waɗannan mazahib ɗin guda huɗu sun rabu biyu dangane da hukuncin wannan sallah.
Al-Imamu Abu Hanifa da kuma Al-Imamu Shafi'i da su da ɗalibansu, su suna da maganganu biyu akan hukuncin wannan sallah. Wasu daga cikin ɗalibansu masu bin fahimtansu sun tafi akan cewa wannan sallah baya halasta ita, saboda sallah ce hadisin bai inganta ba. Ba na so in shiga dalilan da wasu malamai suka kawo akan rashin ingancin hadisin, dan shi kuma zai ɗauke mu wani lokaci shi ma na daban. Kuma galibi karatu ne ba na speaker ba, karatu ne na bin diddigin na ɗaliban ilimi. Zan dai ba mu a jimlace ne saboda mu tafi da tsaraban mas'ala ta salatu tasbih. Ƙila ta iya yiwuwa kai ka je kana ganin sunnancinta, ka je kana ganin ibada kake, kuma a gefe ɗaya kuma ka haɗu da wani wanda yake shi kuma baya ganin hadisin ya inganta. To dan yana da wancan fahimtar bai zama dalilin ka ci mai mutunci ba. Shi ma dan ya ganka da naka fahimtan kuma kana ibada, kana sallan wannan sallan, shi ma zai halasta a addini a nassi da ya ci kwalanka cewa kai ma kana aiki da abin da bai dace ba. Waɗannan mazhabobi guda biyu, An-Nu'man ibn Thabit da shi da ɗaliban shi, da kuma Al-Imam Shafi'i da shi da ɗaliban shi, sun samu saɓani. Wasu suna ganin hadisin ya inganta, wasu suna ganin hadisin hasanun li ghairihi. Wanda yake hadisin hasanun, hadisi hasanun li ghairihi, kaga za ya aiki da shi kuma za ya hujja da shi. Mazhaban al-Imam Malik, wanda galibi ita ce tare da mu ko, da mazhaba na al-Imam Ahmad bin Hanbal, su a wajensu wannan hadisin bai inganta ba. Shi yasa ba za ka taɓa ganin hadisin a wajen malaman ko littattafan Malikiya ba, ko kuma a littattafan a wajen malaman Hanabila ba. Amma a wani lokacin ka iya gani na me na Hanabila nake magana, saboda an tambayi al-Imam Malik ibn Anas dangane da me zai ce dangane da salatu tasbih, ya ce shi a wajen shi bai inganta ba, kuma bai ga mutanen garin Madina suna yi ba. Dan haka tun daga nan sai yayi cancel ɗin hadisin ma a cikin mazhaban shi. To idan ka ɗauko malamai masu biyo su, kamar yadda na ce, shi ma za ka samu da yawa waɗanda suka tafi akan hadisin bai inganta ba. Misali, al'imamu Ahmad bin Hanbal da muka gama magana a kai, yana da wata magana dunkulalliya da ya yi a lokacin da aka tambaye shi hukuncin salatu tasbih. Ya ce laisa fihi shay'un yasih, ya ce babu wani abin da ya inganta a cikin salatu tasbih. Wannan maganar da ya tayar da hadisin, ya tayar da aiki a hadisin, ma'ana ba ma za a kalle shi wallantana a tunanin tattaunawa a kan shi. Haka ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, a Sheikh Ahmad bin Ma'in, wanda yana cikin manyan malamai a ilimin hadisi, shi ma ya ce hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Al-Imam Abu Dawud, Imam Abu Dawud shi ma ya tafi akan hadisin bai inganta ba. Al-Imam An-Nawawi yana da maganganu biyu akan salatu tasbih. Kuma shi yasa ɗazu na ce muku a mazhaban al-Imam Shafi'i suna da saɓani. Akwai waɗanda suke ganin hadisin ya kai martaban hasanul li ghairihi. To daga cikin waɗanda suke da wannan fahimtar a maganan farko akwai al-Imam Ash-Shafi'i, al-Imam An-Nawawi. Saboda al-Imam An-Nawawi yana kan mazhaban al-Imam Shafi'i. Waɗannan kaɗan ne daga cikin waɗanda suka gabata da suke ganin hadisin bai inganta ba. Cikin malamai mu'asirai na zamani, Sheikh Muhammad bin Abdulaziz bin Baz da Sheikh Usaimin, Sheikh Salih Fauzan, dukansu sun tafi akan su ma hadisin bai inganta ba. Yana da alaka da abin da suka ɗauko tun daga maganan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani da kuma ɗalibin shi al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukin sarki ya musu rahama. Wannan kun ga ɓangaren waɗanda ba su me ba, wanda suka ce hadisin bai inganta ba. To cikin waɗanda suke ganin kuma hadisin ya inganta, akwai al-Imamu Abdullahi ibn Mubarak, wanda yake yana ɗaya daga cikin malaman al-Imam al-Bukhari, shi a wajen shi ya ce hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa, wanda in ka haɗa hanyoyin kuma zai iya ɗaga shi ya zama yana da ƙarfi. Domin hadisi da'ifi yana da fahimta guda biyu: akwai wanda yake da'ifi ne da yayi rauni ta yadda ba wani abu da zai iya ɗaga shi ya tada shi. Akwai da'ifancin da bai raunin da zai iya kai ban an samu wani ya ƙarfafe shi zai iya ɗaga shi. To sai ke cewa na ɗaya daga cikin hadisin da ke da irin wannan da zai iya tashi da martaba ta da'ifi ya kai martaba ta hasanun li ghairihi, ya ce to wannan hadisin salatu tasbih yana ciki. Sannan na biyu, al-Imam al-Baihaqi shi ma yayi magana irin wannan, ya ce hadisin ya zo da ruwayoyi da yawa ta yanda sashin shi zai ƙarfafa sashi. Malami na uku, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani shi ma din ya ce hadisin ne hasanin li ghairihi ta yanda za a yi aiki da shi. To sai magana na biyu, na ce al-Imam an-Nawawi yayi magana biyu, wanda yake na kamar yadda na ce ita ce maganar da idan ka ji kai adalci to tabbas sai ka huta dangane da saɓani mai zurfi da aka samu a kan mas'alan salatu tasbih. Al-Imam Shafi yake cewa duk wanda ka gan shi ya riƙe takalidancin yarda da salatu tasbih bisa ga dalilai da malaman shi suka daura shi a kai, ya ce baka da dalilin da zaka mishi inkari, ka ƙyale shi, yana da gabata a kai. Haka kuma wanda kaga ya tafi akan salatu tasbih hadisi ne da'ifi, kuma yana da wannan fahimtar, kuma bai da shirin yayi ba kuma zai yi ba, ya ce shi ma baka da dalilin zaka mishi inkari, don shi ma yana da magabatan shi akai. To da wannan gaban nake so in rufe wannan matsala. Kun gane magana? Dan haka yanzu da zaka tafi da fahimtar salatu tasbih zaka yi aiki da shi, to baya halasta kuma kaga wanda yake inkari ya zama abin rigima. Haka da zaka ga wanda yayi inkari, mun gane, sai ya zama kila kai mishi bayani, ka fito mishi da dalilan da kila in ya ji zai sakko ya zama ya sauke ra'ayin shi, sai ya zama ya sauko ya sauka a ra'ayin nashi, wannan ba matsala ba ne. Kamar yadda ni gashi ne an yi min, na faɗa ɗazu, sama da shekara 10 ban ma san magana. Galibi in an min tambayan, ko da a majalisin mata ne, nakan ƙoƙarin rufe matsala. To amma a lokacin da ya zama abin ya bijiro min da bayan da zan yi, da tattaunawa da muka yi da wasu malamai da kuma waɗannan kaɗan daga cikin maraji' ɗin da na haskaka muku, wanda maraji' ɗin da yawa, ina ganin tun bayan la'asar har zuwan Malam Isa ya zo, waya na hannuna, littafai nake karanta akan ita mas'ala. To har ya zama na tashi daga wancan fahimtar na dawo fahimta na biyu. Me fahimta na biyu? Ba maganar zafi. Idan na ga kai ka tsaye akan cewa bai inganta ba, ba wani abin inkari ya ci. Sannan dan ka gani ina yi, ba ka da dalilin da zaka tugume ni, dan ina da magabata tun daga tabi'ai har ya zuwa na wannan zamanin. Galibi wanda ya karkato da hankalin al'umma su mai da hankali akan hadisin shine babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya mishi rahama. Shine ya fito da hadisin, ya ce hadisin hasan al-ghairi. Ya ɗauko hanyoyin hadisin da kuma galibi da inda su ɗin magabata suka bi suka soki hadisin, ya bi ya warware mas'ala. Dan haka shi a wajen shi salatu tasbih a iya yi, kuma martaban salatu tasbih a wajen shi hadisi ne hasanun li ghairihi, kuma hadisi hasanun li ghairihi yu'malu bihi wa yuhtajju bihi. Da Allah ya fito mana? Dan haka kaga ba wani magana. Na zaɓi wannan shimfiɗan ne don ka gane hadisin kuma ka gane mas'alan malamai akai. Allah madaukin sarki ya yafe mana, ya ɗaura mu akan daidai. Mu je cikin hadisi. Wace rawa Abu Dawud wa sahahahu al-Albani an Ibn Abbas anna أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال للعباس بن عبد المطلب: يا عباس، يا عماه، ألا أعطيك؟ ألا أمنحك؟ ألا أحبوك؟ ألا أفعل بك 10 خصال؟ إذا أنت فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك أوله وآخره، قديمه وحديثه، خطأه وعمده، صغيره وكبيره، سره وعلانيه. 10 خصال: أن تصلي 4 ركعات تقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب وسورة، فإذا فرغت من القراءة في الأولى في أول الركعة وأنت قائم قلت: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 15 مرة، ثم تركع فتقولها وأنت راكع 10، ثم ترفع رأسك من الركوع فتقولها 10، ثم تهوي ساجدا فتقولها وأنت ساجد 10، ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها 10، ثم تسجد فتقولها 10، ثم ترفع رأسك فتقولها 10، فذلك 75 في كل ركعة. تفعل ذلك في أربع ركعات. إن استطعت أن تصليها في كل يوم مرة فافعل، وإن لم تفعل ففي كل جمعة مرة، وإن لم تفعل ففي كل شهر مرة، وإن لم تفعل ففي كل سنة مرة، فإن لم تفعل ففي عمرك مرة. Ofisa, ka ji ko? To mu je hadisin. Na'am. To ofisa, Allah ya ƙara lafiya. Ofisa mara kunne kenan ranka yi. Ofisa mara kunne kenan. To ka dawo wajen sarki ofisa kai mubaya'a. Kar ya zama kuma sati mai zuwa idan kai fara ciwo. Bismillah. Yace rawa Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya fitar da hadisi. Al-Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin namba hadisi na 1297. Wa sahahahu al-Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da hadisin a cikin littafin Sahih al-Jami' namba hadisi na 7637. Banda su, al-Imam Tirmidhi ma ya fitar da hadisin. Haka al-Imam Ibn Majah da al-Imam Muhammad duk sun fitar da hadisin. Wannan yana nuna maka ashe hadisin shahararren hadisi. An Ibn Abbas, isnadin hadisin tana tukewa zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Mun sha tarihin waye Abdullahi dan Abbas a wannan majalisi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala lil Abbas. Wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce ma al-Abbas. Wane ne al-Abbas? Ammin manzo Allah sallama, ma'ana wai wa ko kuma kanin mahaifin shi. Qala lil Abbas bin Abdul Muttalib, ya ce ma Abbas dan Abdul Muttalib, ya ce ya Abbasu, ya kai Abbas. Wannan me zai nuna mana? Zai nuna mana yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake girmama maka, yake koya maka girmama na gaba da shi. Abbas yana matsayin meye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Baba, baffa ko? In kai dai kanin baba da kanin shine baffa ko? Eh, to na baba kenan, to na mahaifiya ba kawo. An ta mun wannan karatu ni ban wani gane ba, kawai dai na cakuɗa ko ku iya rabewa. To baban shi kenan. Eh, Hausan ne naji ana yi ne ranka dai, ba karantawa ne ba. To ya ce ma baban shi Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce mishi ya Abbas. Wannan ya'un ne na kira na girmamawa. Wannan yake nuna maka ashe kannun mahaifinka suna matsayin mahaifinka ne. Kuma bai kyautu ba a musulunci ka rinka kiransu gatsar, kuma bai kamata ku basu da wannan tarbiyyan ba. E, ƴaƴanka to da ƙanninka da yayyinka su kira su baba, kai ma ka kira su baba.
Ko ka kira su da suna na girmamawa da jinjinawa irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abbas. Mun gane maganan? Yace ya ammahu, ya kai babana, ammina, ala u'tika, shin bana baka wani kyauta ba? Ala amnahuk, bazan miƙa, ala ahbuk, kamar yadda yake a wata ruwaya, ala ahabbaka. Wadatu manzo Allah sallama kawai ya bashi ba sai mishi wannan kirarin ba, dan ya san in ya bashi ba sai mishi wannan shimfiɗan ba, ya san abin da ya bashi alkhairi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya zo da shi menene? Alkhairi ne. To ya kira al-Abbas ya kuma yi mishi waɗannan albishir ɗin dan ya ƙara jawo hankalin shi, ba shi kaɗai ba har da mu. Yanzu kawai wani sai ya kira ka ya ce zan maka gagarumin kyauta, yau zan nuna maka lallai ni masoyinka ne, zan maka wani baiwa. Kai ka san wannan kirarin da yake na maka ya ije maka wani tagomashi ne wanda kai ka san aka baka za a gane yayi an baka. To shi ko manzo Allah sallama in yi maka irin waɗannan albishir din, wani abu na duniya zai baka? Lahira dai malam. Yace ala ahbuk, bazan kore maka da nuna cewa ni masoyinka ba ne? Ko ruwayan ala ahabbu uhibbuk, bazan nuna maka cewa ni masoyinka ba ne? Yace ala af'alu bika ashr khisarin, ashe ba zan baka wasu kyauta da wasu baiwa da wata ibada wanda in kai wannan ɗin ne maka alƙawarin abubuwa guda 10, duk guda 10 nan za su tabbata a kanka. Mu je mu ji. Manzo Allah ce idza anta fa'alta zalika, idan ka kuskura ka aikata wannan kyauta da baiwa da ta goma shi da zan baka, ghafarallahu laka dhanbaka, Allah madaukin sarki ya zai kankare maka zanubanka. Ko in muku fassaran kai tsaye, Allah madaukin sarki ya kankare maka zunubanka. Guda 10 su ne awwaluhu wa akhiruhu, zunubanka tun na farko da kuma na ƙarshen. Wanne ne na farko? Tun daga ranar balaganka. Wanne ne na ƙarshe? Har ya zuwa gaban mutuwanka, inda za ka yi zunubi a daidai wajen to har da shi. Nawa kenan? Biyu. Qadimahu wa hadithahu, da waɗanda suka daɗe a zunuban naka wanda sun ma riga sun daɗe sun yi ƙura, kai ka mamance an ma yi tsofaffin, wa hadithahu da kuma sababbin, wanda ɗazu-ɗazun nan ko jiya ko sati da ya gabata ko shekara da ya gabata ka aikata, ko kana tsakaninka da ibadan ma bai wuci minti 5 ba ka aikata, hadithahu ke. Khata'uhu wa amdahu, da zunubin da kai bisa kuskure da kuma wanda kai da gangar. Ka ce wani zunubi ne fa, ce eh na san zunubin ne amma na yin, bari in je in yin. Kaga wannan shine amdu ko? Nawa kenan Husaini? Shida. Sagirahu wa kabirahu, to zunuban ma da manya da ƙanana. Zunubai irin nawa, iri nawa ne? Ba biyu ba ne? In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Wannan ayan tana nuna, ita tana ɗaya daga cikin wanda take nuna maka zunubai iri biyu ne. Ya tabbata a hadisi ba ɗaya ba biyu ba, yana cewa ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir. Kaga yana nuna ashe akwai kaba'ir, akwai akbarul kaba'ir, akwai saga'ir kuma. Ya faɗa a hadisi ƙwara ɗaya ce ga wasu zunubai guda bakwai, sab'ul mubiqat. Ya ce duk su ma waɗannan manya-manya ne. To da manyan da ƙananan, wanne ne ƙananan? Irin illan lamam ɗin nan, za ka wuce a wayanka a Facebook ka ɗan ga rawa, sai ka ɗan gani minti ɗaya biyu sai ka wuce, ba ka ga zunubi ba? To lamam kenan, to har da su.
Ban face ka je ka karanta ka tara ba, ka ce bari ka taro lamam din. Wannan lamam din ita za ta je ta zama maka kuma kaman girman dutsen Uhud, sai ta samu matsala. Har da shi ka daina. To wannan sallan in kai, to har da su duka za ta goge. Nawa? Takwas ko? Sirrahu wa alaniyahu. Zanubin da kai a ɓoye da wanda kai a bayyane. Wanda an riga an sani, aka ce ya an fa gan shi fa yar shi a gaba a bainan jama'a yake yi, sabon Allah ne. Da kuma wanda sai da ka ɓoye cikin ɗaci, cikin dare, a ɓoye a satirce, duka Allah madaukakin sarki zai gafarta ba. Muna ji? Yace ashir khisali, ya ce ga sunan wasu baiwa ne da kyaututtuka guda 10. Idan kana so Allah ya yafe maka, ga abin da zaka yi. An tusalliya arba'a raka'atin, shine ka sallaci sallah raka'a huɗu. Ka sallaci sallah raka'a huɗu. Raka'a hudun a me? A rafke gaba ɗaya, ba zama. Ita salatu tasbih fa, ita suranta ne sallah, amma ta sha bamban da kaifiyan duk wata sallah. Salloli guda biyu ana kiransu da sallah saboda a cikinsu akwai kabbaran harma da sallama da ma karatun Fatiha, amma za ga sun sha bamban da shakalin sallah. Salatu tasbih da kuma salatul janaza, dukkansu an kira su sallah ne saboda sun haɗa a cikinsu akwai rukunin kabbaran harma da sallama kuma da karatun Fatiha. Mun gane magana? Taqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabi wa suratan. A waɗannan rakawoyi guda huɗu da duka zaka haɗe su, to kowace raka'a zaka karanta Fatiha da sura. Ka ji me bambanci na biyu? Ka san ko sallolin da muke yi biyu ne Fatiha da sura, biyu kuma Fatiha ko? To ita banda salatul tasbih. Bari in ɗauko muku shimfiɗan baya ta yadda za mu wuce hadisin gaba ɗaya mu gama. Duk lokacin da Allah ya yi maka gamdakatar kana so ka sha'awaici yin salatu tasbih, na farko ka samu lokacinka, lokacin da ka san kana da lokaci, kuma lokacin da kake ka san ka bawa Allah, ka kuma bawa wannan sallan wannan lokacin ne, ta yanda wani abu ba zai ja ka ba. Saboda ƙaranci in za ka yi sallan nan yanda ya dace, ƙaranci sai ka yi daga minti 30 zuwa sama kana tsaye kana sallah, in za ka yi fa yanda ka dace. In ba yanda, in kuma yanda ka ga dama ne, wannan kai ka so ma kanka. Amma duk wanda yake yin sallah zai gaya maka ka ije mishi minti 30 40 a gefe. Mun gane magana? To sai ka samu wani lokaci bayan sallan subahi ne, in rana ta faɗa lokacin sallan walha, a bayan sallan magriba zahar ne, a bayan sallan magriba ne irin wannan lokaci, a bayan sallan isha'i ne, cikin dare ne, sai ka yi. In ma ka samu wani lokacin da ba wannan ba ka yi, saboda a wajen malaman da suke ganin hadisin da ya hana kai sallolin nafila, ana magana akan nafiloli ne mutlaq ba muqayyad ba. Kuma salatu tasbih sallah ce muqayyada saboda akwai dalilin yinta. Dan haka a wannan fahimtar har kowane lokaci ma ka iya yi. Amma kyala wannan, ware lokacin da ka san wannan lokacin kusan hatta wayanka ma ba ma wanda zai neme ka. Yaushe kenan? Cikin dare. Mun gane magana? Ka samu keɓantaccen lokacinka da wajenka, sannan ka kyautata alolanka da niyyar me? Dama ka tafi da kunta niyyar za ka yi salatu tasbih. Kana zuwa ka natsu, sai kai kabbaran harma, sai ka karanta Fatiha da sura. Shine taqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabi wa suratan. A cikin waɗannan raka'o'i guda huɗu, Kowace raka'a za ka yi Fatiha da sura. Allah ce fa idza faragta min alqira'ati fi awwali rak'atin, idan ka gama karatu a raka'anka na farko, wani karatu? Karatun sura, kayi Fatiha, kayi sura, ka gama. Wa anta qa'imun, kana tsaye kafin kai kabbaran tafiya ruku'u kenan, qulta, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kana karanta waɗannan zikiroran da harshenka, sannan kuma kana tadabburi da ta'akkuli da ta'ammuli dangane da me suke nufi. Sai ka karanta su so 15. Kana me? Kana dai tsaye. Muna ji ko? 15 raka marratan, ka karanta su so 15. Thumma tarka'u, kana karanta su 15 sai kai kabbara ka tafi ruku'u. Fataquluha wa anta raki'un ashran. Bayan ka tafi ruku'u, me yake kanka? Addu'an da ake a ruku'u, subhana rabbil azim ko bihamdihi ko subuhul quddus ko subhanaka allahumma rabbana bihamdika, duk mun yi ruwayan da ku. To duk zikirin da zaka yi na ruku'u sai ka gama shi. To kana ruku'un kuma sai ka sake subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ɗaya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar biyu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar uku. Sai ka yi so nawa? So 10. In ka yi so 10, nawa kenan? 25 ko? Thumma tarfa'u ra'saka min ar-ruku'i, sai kai kabbara ko kai sami Allahu liman hamidahu, ka dago daga ruku'u. Bayan ka dago daga ruku'u, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, fataquluha ashran. Kafin ka tafi ruku'u sai ka sake waɗancan kabbarbari ko wancan zikiri guda 10: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar ɗaya, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah akbar biyu, har sau nawa? Har sau 10. Nawa? 35. Thumma tahwi sajidan, sannan sai kai kabbara ka tafi zuwa sujjada. Fataquluha wa anta sajidun ashran, sai ka sake karanta wannan zikirin kana sujjada. Bayan ka gama addu'an sujjada kenan, sai ka yi kafa nawa? 10. Nawa kenan? 45. Thumma tarfa'u ra'saka min as-sujudi, sai kuma kai kabbara ka dawo ka zauna a zaman tsakankanin sujudu guda biyu. Bayan ka yi zikirin da ake yi a zaman sujudu ƙwara biyu, tsakankanin sujudu ƙwara biyu, fataquluha ashran, sai ka sake subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, kai so nawa? So 10. Nawa? 55. Thumma tasjudu, sannan sai ka sake koma sujjada na biyu, fataquluha ashran. Idan ka sake koma kai wancan addu'a na sujjada, sai ka sake karanta wannan zikirin so 10. Nawa? 65. Thumma tarfa'u ra'saka, daga nan sai ka ɗago kanka zuwa raka'a na biyu, fataquluha ashran. Da zaran ka miƙe, ba Fatiha zaka fara ba, sai ka sake biye wannan ne zikirin. Nawa? 10. Nawa kenan? To ga mashi, fadhalika 75 fi kulli raka'atin. A ƙididdiga zai baka kowane raka'a sai ka yi wannan zikirin 75. Idan ka buga 75 times 4, shi zai baka 300. Wannan ita ce salatu tasbih. Taf'alu zalika fi arba'i raka'atin, zaka aikata haka a waɗannan raka'o'i guda huɗu. Mun gane magana? Ila sai na dawo baya ko? Idan ka bi malamai wajen sharhin hadisin, suna da saɓani. Wannan wajahin Ita aka fi kawowa. Akwai wajahi na biyu. A wajahi na biyu, idan ka zo kai kabbaran harma, to farko dama bayan kai kabbaran harma a sallah sai me? Sai du'aul istiftah. To idan ka gama addu'an istiftahi naka, kafin ka fara karatun Fatiha, a lokacin ne za ka yi 15 ɗin nan. Kun gane? Kafin ka fara karatun Fatiha sai ka karanta wannan 15 ɗin, sai ka karanta Fatiha da sura. Kafin ka tafi ruku'u sai kai 10. Idan ka tafi ruku'u kai 10. In ka ɗago daga ruku'u kai 10. In ka tafi sujjada kai 10. Zama tsakankanin sujjudu guda biyu 10. Sujjada na biyu 10. A wannan ruwayan sai 45 ɗinka haɗin maka a haka. Kaga kowace kabbarbari tana da nata mustaqilla, wannan guda nawa? 45, ba sai wata ta shiga wata ba. Allah ya sa kun gane. Eh? Ban ji ba. Ya kowane kabbara? Duk shine duk zaka yi mana ai, shi yasa na ce na dagowa. Eh. Kun gane magana? Eh, bari zan ƙara bayani ran kai ne. In ka ɗauki wannan ruwayan da take gabanmu, ita ta galibi salatu tasbih da wannan ruwayan yake zuwa, amma ruwaya ta biyu, ruwayan Abdullahi ibn Amru, wanda yake ita ma tana magana kan salatu tasbih, ita ta zo da wancan wajahin. Idan muka ɗauki wannan, kaga kana kabbaran harma za ka yi sala, za ka yi mene? Du'aul istiftah, sai ka karanta Fatiha da sura. Daga lokacin ne sai ka kawo guda 15. Kun ji ɗaya? Sai ka tafi ruku'u. Bayan ka gama zikirinka a ruku'u, ka karanta wannan so 10. Sannan ka ɗago daga ruku'u, ka karanta so 10. Sannan ka tafi sujjada, ka karanta so 10. Zama tsakanin sujjudu guda biyu 10. Komawa sujjada na biyu 10. Sannan in ka miƙe kafin ka fara Fatiha raka'a na biyu, sai kai 10. Wannan ruwaya kenan. Ruwaya na biyu da maganganun malamai na biyu da na kawo, shi da zaran kayi kabbaran harma, ka gama du'aul istiftah naka, to sai kai 15 kafin ka fara Fatiha. Idan ka tashi sai kai Fatiha da sura. Amma a nan gurin ka gane, kakka zo za ka yi salatu tasbih, ka gama Fatiha, ka ɗauko ka ce kai sai ka yi Baƙara. A sai ka ɗauko surori waɗanda suke ƙanana, Suratul Ikhlas, Suratul Kautsar. Kun gane ko? Saboda kar ka tsayu, kar kuma ya zama ya shigar maka da tashwishi. Mun gane? Idan ka gama Fatiha da sura sai kai 10, 25 ke. Haka ne? Sai ka tafi ruku'u kai 10, 35. Ka ɗago ruku'u kai 10, 45. Ka tafi sujjada 10, 55. Zama tsakankanin sujudu guda biyu 65. Sujjada na biyu 75. Wannan ya fi sauƙi? Shi yasa da na zo na ije mata, na aje su akan wannan fahimta ne na biyu, kuma ban ma na ƙi ko fito musu da wannan dan sai ka rikida rikida su. Amma za ka ga ita wannan ta fi kai mene, ta fi kai waye ɗan kai ne. Eh.
Malam ya tsaya. Ya karanta Fatiha. Malam ya tsaya.
Wani malam ne? A ai na gama duka ranka ne.
Ai duka Duka gaba ɗaya.
Eh.
Duka gaba ɗaya.
Eh.
75.
Eh.
Haka ne?
Eh.
Raka'a na farko ko har na biyun ma ne aka haɗa?
Duk kowane raka'a zai baka 75.
Zai baka.
Eh.
To ai malam, raka'a na biyu zai baka.
A ruwayan nan kenan, shi yasa ne wannan nace tafi sauƙi, har muka ce da su wannan tafi sauƙi.
Saboda
Barin biyo maka wanda za ta baka. Kayi kabbaran harma, kayi addu'anka na buɗe sallah, sai kai guda 15. Da kai Fatiha da sura sai kai 10. Da ka tafi ruku'u kai 10, ka ɗago ruku'u kai 10, ka tafi sujjada na farko kai 10, kai zama tsakankanin sujjudu guda biyu kai 10, ka tafi sujjada na biyu kai 10, 75. To haka a raka'a na biyu da na uku da na huɗu.
So na uku, na biyu kuma malam yake ci. Na biyu idan ka taso, kafin ka karanta Fatiha da sura, nan ma za ka 15.
Raka'a na nawa? Na biyu. Yawwa, ai yanda ka gane na farkon nan, to haka zaka yi haɗe shi da sauran. A 15. Mun gane magana? Shi kaɗai ke da 15, sauran goma goma ne. Ya fito? Shi kaɗai ke da 15, sauran goma goma. Eh. Eh. Za kafin kai fara tahiyya sai kai 10 sha. Shi yasa wancan din kamar yadda na ce ta fi fitowa fili. Eh. Ai gaba ɗaya sallar tahiyya ɗaya ne. Ita game jigam ne. Eh, sallan bafin latin ne. Nawaitu zuhuri jo asari jo mangaribi jo isha'i jo game jigam. Na dai san ba filata ne a wurin. Abin ya ƙare ko? Mun gane ko? To mu ƙarike hadisin tunda an gane. Sai ya ce mishi in istata'ta an tusalliyaha fi kulli yawmin marratan faf'al. Idan kullun zaka iya yi to kai. Kaga kullun zaka waye gari kana da wancan falalan kenan. Fa in lam taf'al fa fi kulli jumu'a. Idan ba za ka iya ba a kullun, to duk sati. Dan suka ce aljumu'a suna nufin sati. Fa in lam taf'al fa fi kulli shahrin. Idan ba za ka iya duk sati ba, to duk wata kai su ɗaya. Fa in lam taf'al fa fi kulli sanatin. Idan ba za ka iya ba a duk wata, to a shekara dai so ɗaya ka samu kai. Fa in lam taf'al fa fi umrika marratan. In shi ma shekara ɗayan ba zai maka ba, to ko da a tsawon rayuwanka ko da so ɗaya ne kai. Wannan ita ce salatu tasbih. Mun gane magana? Ita ce idan mutum ya yi ta da wannan kaifiyan yake da me waɗancan abubuwa guda 10. Nau'in kankara zunubi, ka ce kowane irin nau'in zunubi kawai, na ɓoye da na bayyane, ƙanana da manya, wanda yake da kuskure da dagangar da tsoho da sabo, na farko da na ƙarshe. To wannan shine hadisin da kamar yadda na ce na shimfiɗa akai maganganun malamai akai. Amma wallahi ni wallahu a'lam, amma na fi natsuwa da magana al-Imam an-Nawawi. In ka ga wanda yake da zuciyar shi da malaman shi sun tosana mishi hadisin yana da kyau a iya yi, kaga yana yi, wallahi baka da dalilin da zaka hana shi. Kai mishi fatan alkhairi. Haka wanda kaga ya dage shi hadisin shi hadisi bai inganta ba, shi ma ka ƙyale shi. To amma da a same ka cikin masu yi da wanda ba sa yi ba, yawwa, ɗan kai da ya gane fiƙo. Sai aka je lahira aka ce to ina masu fahimtan cewa a iya yi suna yi, to ga mu dan ni ma na shiga ranka dai. A to zan ki cire ni ne? Ce to lallai hadisin hasan al-ghairi ne, kun samu ladan wannan. Ina wanda suka ce hadisin a wajen su bai inganta ba, ga mu kun bi malaman ku, Allah ya saka muku da alheri, amma ku zo da wani aikin.
Kaga kai an saka cikin mai masu yin. Duk inda kaga wani aikin alkhairi, to malam kai fatan ya zama kana ci. Imam Ahmad bin Hanbal wata rana yana zaune da ɗaliban shi, sai yake ce musu, kun ga littafin nan, ya nuna musu Musnad nashi, wanda yake Musnad na Imam Ahmad, hadisan da suke ciki sama da 40,000 ne. Ya ce duk hadisin da kuka gani ta karantar da wani sunna, babu sunnan da na karantar ban yi ba shi. Ya ce sai sunna guda ɗaya, shine narsa yanda zan yi wannan sunnan kuma ba zan iya shi ba. Aka ce, ya Imam, wani sunna kenan? Ya ce shine in je aikin hajji, in yi ɗawafi, in yi hawan Arfa a saman raƙumi. Ya ce wannan ba zan iya ba. Manzo Allah sallallahu shi kadai yayi wannan a Hajjatul Wada, lokacin da jama'a suka yi yawa, ya umarce shi aka ɗaura shi a saman raƙumi, yayi musu jawabi bayan khutba, ya musu jawabi na bankwana da ake fitar da shi a matsayin Hajjatul Wada. Yace to wannan sunnan ne na san na taɓa karantarwa ban yi ba. To in kana da wayo kuma kana so ka rabauta a duniya da lahira, ma'anan amfanin zuwa makaranta ka ji ilimi, kana ji to ya aiki da shi. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, fa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'aziman wa lahadainahum siratan mustaqim. Yi ƙoƙari mu gabatar da ita, sannan kuma mu koyar da iyalanmu. Sun sallah ne mai fifiko da daraja. Allah madaukin sarki ya saka wa malamai da mafificin alkhairi. Abinda muka karanta daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure ya ganar da mu ya kuma yafe mana. Wa bi hadha alqadr kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za a kira sallah kafin mu amsa tambaya.